Shari'ar da wadda waɗansu mutane da suka kira kansu da 'yan kishin Kano da suka haɗar da Barista Sunusu Umar Sadiq, sai kuma Malam Usman Imam, sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, sun yi ƙarar gwamnatin Kano ne da kuma ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano, sai kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano kan abin da suka ce an haɗa kai wajen cefanar da wasu kotunan shari'ar musulunci, wanda hakan ba komai zai kawo ba illa tasgaro da koma baya a sha'anin shari'a a jihar Kano. Kotunan dai da ake wannan dambarwa a kansu da waɗannan mutane suka ce suna da zargi mai ƙarfi a kai cewa gwamnatin Kano tuni ta ma sai da su ga wasu tsiraru 'yan kasuwa a jihar nan, abinda suka ce yin hakan ba ƙaramin ci baya zai kawo ba ga al'ummar jihar Kano waɗanda suke garzayowa kotu domin dai neman adalci a gaggauci. Suka ci gaba da cewa waɗannan al'amura dai sun yi mamaki ƙwarai da gaske da gwamnatin ta Ganduje, yadda gwamnatin ta Ganduje ta rufe ido gami da sai da waɗannan gurare ba tare da dogon nazarin abin da kaje ya zo ba. Ga misali dai, waɗannan lauyoyi sun shaida cewa kotun shari'ar musulunci ta 'yan awaki, ga duk wanda yake buƙatar magani da ido, da ya je wannan kotu zai ga yadda aka ci zarafinta, har ma dai an fara ɗora gini. Alabashi a cewar su wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar musu da cewa da an gama wannan gini katangar za a daka kawai, shikenan kotu ta tashi. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci ya bayyana cewa sun yi tsayuwar gwamin jaki akan wannan shari'a domin dai ganin abin da ya ture wa buzu naɗi, kuma idan Allah ya so za su yi abin da ya kamata domin dai fatan ganin al'ummar Kano sun yi bacci da ido biyu.
Masu cewa gwamna yana da duk abin da ya faɗa, watakila ba su duba dokar daidai ba. Ai shi sa ma su wanda muke tsayawan suka je kotu don kotu ta duba cewa dokar nan fa ba haka ta ce ba. Abin da Land Use Act yake faɗa shine gwamna yana da daman da zai tasarrafi da fili, amma domin buƙatar al'umma. Duk sanda ya zamanto cewa abin da za a yi ba daidai yake da buƙatar al'umma ba, to gwamna fa ba shi da wannan dama. Ba wai dama ce saki ba ƙaidi ba.
Akwai iyaka.
Akwai iyaka. Yanzu misali, idan da gwamna ya ce shikenan kotunan nan ba ma buƙatar su, mun mai da su gurin nan asibiti, ko a'a an mai da shi makaranta, kaga wannan zaka kalla ka ce ai buƙata ce ta al'umma. Watakila mutanen da suke gurin suna buƙatar makarantar ne ko buƙatar asibiti suke a gurin. To amma a ce an mai da kotuna, an tashi kotu inda mutane zai kamata a ce an ba su dama su zo su shigar da ƙara, domin kullum rashin bawa mutane dama su zo su accessing kotu, ma'ana access to justice, shi yake sawa ka ga mutane sun ɗauki doka a hannunsu. Domin yanzu idan ka ɗauki kotu ka kai ta wajen gari, gaggawar kotu ta shiga al'amarinsa kamun ya tafi wajen gari ya shigar da ƙara, kotu ta bada umarni, an yi abin da aka yi. Wani ba shi da kuɗin da zai biya ma ya tafi ya je wajen garin. Wani a haka dole zai haƙura yana kallo ana cutarsa saboda ba shi da access da kotu. Shi saka duk a yadda yanayin ƙasashen da suka ci gaba, to ka zo yanzu ka ce kotu ka tashe ta ka mai da gurin kasuwa, ya za ka ce ya yi daidai da umarnin da shi Land Use Act ya ba wa gwamnati ta yi? Wannan fahimta ce wacce take ba daidai ba, fahimta ce wacce take mu a fahimtar mu a gurguwa ce. Gwamna yana da dama ya yi tasarrafi da fili, amma fi dole ya zama tasarrafin da zai yi yayi daidai da bukatun al'umma. Musamman ma za ka iya gani idan ka je kotun ita ta 'yan awakin, za ga har ma an fara ƙoƙarin taking possession na shi wanda ake cewa an ba wa ɗin. So saboda haka wayannan su ne kotunan da ake da zargi mai ƙarfi cewa ana yunkurin a ga an ba da su ga ɗaiɗaikun al'umma.
Zuwan ku kotu, me kuke fatan kotu?
To abinda muka je kotu shine kotu ta duba ta ga cewa abinda doka ta tanada ba gwamna ba shi da daman da zai ba da wayannan gurare a yi ga mutane ɗaiɗaiku, ba abin da yake ya shafi al'umma ba. Kuma idan kotu ta fahimta, gamsu da abin da muke faɗa, ta hana ba da wayannan gurare da mutanen da gwamnati take ƙoƙarin bayarwa. Wacce take gidan Mai Tatsine, akwai kotun kasuwar Kurmi, akwai kotun 'yan alluna, akwai kotun Sabon Gari da ake ce mata kotun Bola, akwai kotun filin hoke ta Hausawa kenan da sauransu, da duka a zargin da ake da shi mai ƙarfi, gwamnati ta riga ta yi ƙoƙarin yin haka. Musamman ma za ka iya gani idan ka je kotun ita ta 'yan awakin, za ga har ma an fara ƙoƙarin taking.
Possession na shi wanda ake cewa an ba wa ɗin. So saboda haka wayannan su ne kotunan da ake da zargi mai ƙarfi cewa ana yunkurin a ga an ba da su ga ɗaiɗaikun al'umma.
Zuwan ku kotu, me kuke fatan kotu?
To, abinda muka je kotu shine kotu ta duba ta ga cewa abin da doka ta tanada ba gwamna ba shi da daman da zai ba da wayannan gurare a yi ga mutane ɗaiɗaiku, ba abin da yake ya shafi al'umma ba. Kuma idan kotu ta fahimta, gamsu da abin da muke faɗa, ta hana ba da wayannan gurare da mutanen da gwamnati take ƙoƙarin bayarwa.
Daga bisani dai alkalin na babbar kotun jihar Kano mai lamba 1 ya sanya ranar 10 da 11 ga watan jibi idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne za a dawo kotu domin dai fara sauraron wannan kara da waɗannan lauyoyi da suka kira kansu da 'yan gwagwarmaya, barista Sunusu Umar Sadiq, sai kuma Malam Usman Imam da kuma Comrade Bello Basi Fagge suka shigar gaban kotun domin dai roƙon kotun da ta hana gwamnatin Kano sai da waɗannan kotunan shari'ar musulunci ga wasu tsiraru 'yan kasuwa.